Jamhuriyar Musulunci. Tunaninmu ko a sashenmu cewa Jamhuriyar Musulunci rikicin ta ya tsaya ko kuma an haƙura da kai mata hari, ashe abin ba haka yake ba. To a yau ɗin nan sojojin ruwan Jamhuriyar Musulunci suka fito suka sanar da cewa sun kama jirage ƙwaya 719 a Persian Gulf a bakin ruwanta, kuma wa'annan jiragen na leƙen asiri ne inda suke harba su a daidai bodar Jamhuriyar Musulunci. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci take amfani da makamanta da kuma makamin kariyarta na zamani take jawo wa'annan jiragen take ajiye su. Jama'a, ba fa take harbe su ba, ba wai ta harba musu missile lokacin da ta hango su ta yi bandejin su ba, a sauko da su take tana ajiye su, sai da ta ajiye jirage ƙwaya 719. Tun lokacin da muke tunanin cewa ai yaƙi ya ƙare, yanzu sun rabu da Jamhuriyar Musulunci, sun kasa yi mata komai, wallahi tafi ƙarfin su ne. Kullum sake fitowa da sabon salo take yi, kuma Jamhuriyar Musulunci ganewa take. Kullum sun yi yunƙurin su kutsa ta ƙasa, abin ya gagara. Sun yi yunƙurin su haɗa musu 'yan ta'adda, abin ya gagara. Sun yi yunƙurin su fito mata sararin samaniyar ta, Jamhuriyar Musulunci kullum ƙara ƙirƙiran tauraron ɗan adam take, tana jefa sa sama, da ma mai jawo bayanai, da ma kai wani tauraron ɗan adam ma ba za ka san aikin su ba shi wanda ta sararin samaniya ko kuma ta leƙen asiri ta wani guri ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa yanzu aka koma bakin bodar ruwan Hormuz kenan, Persian Gulf, ake neman wata ƙofa, wata kafa da za a yi mata duka ɗauka a kai mata wurin mugayen hari, amma abin ya gagara. Inda sojojin ruwan Jamhuriyar Musulunci kullun sauke jiragen nan suke, jawo su suke, suna zuwa suna ajiye shi, inda yau suka fito suka tabbatar wa duniya cewa sun sauke jirage ƙwaya 719, ƙwaya 719. Wallahi wa'annan jiragen aka tura su wasu ƙasashen, ba ma wai a tura su da sunan yaƙi, wallahi sun tashi wannan yaƙin, sai sun tashi wannan ƙasar, sai sun tashi wannan ƙasar. Amma kullum jefa su suke yi domin nemo musu kafa da ko kuma sato musu bayanan sirri, ko kuma su samu wata ƙofa da za su kai mata wani hari. Dama suna nan suna shiri, saboda Turawan nan da ita kanta America din da kuma ƙasar Yahudun sun tabbatar da cewa idan akwai wannan ƙasar mai albarka, wato Jamhuriyar Musulunci, in dai akwai ta a Middle East fa, to samun nasara a tattare da su zai yi wahala. Kuma in dai akwai ta fa, to fa sai sun ita din sai ta kawo ƙarshen su, kuma bi iznillahi sai ta kawo. Shi yasa ta ko ta ina ƙoƙarin shigar ta take suke, ita kuma tana ta ƙoƙarin kare kanta, kuma tana ta ƙoƙarin taimakar wasu da kuma sharrin wa'annan makiyan. Saboda haka sai mu dage da yi wa Jamhuriyar Musulunci addu'a, musamman irin wannan gagarumin nasarar da ta yi wanda sojojin ruwan da suka Wato jama'a, Hausa sun yi gaskiya inda suka ce naka sai naka, daɗin zama sai bare. A yanzu fa kowa yana son ya koma nasa sai nasa. A lokacin da aka koma bare ɗin kuma a gano cewa baran ba jin daɗin zama da shi za a yi ba. Manya-manyan ƙasashen Laraba guda uku fa sun bazama wajen yadda za su yi su haɗa alaƙa da duniyar musulmai, ko kuma ce wasu ƙasashe na musulmai wa'inda da ba su ɗauke su ma abokanan shawara ba, ko kuma ƙawaye, ko kuma aminai na dindindin. A yau ɗin nan aka tsinci ƙasar Saudiya ta gayyato shugaban ƙasar Pakistan. Ta gayyato shi a lokacin da ya zo ya sauka a cikin babban birnin Riyadh. Ba wai zuwan nasu ko kuma saukarsa ba ne. Shugaban ƙasar Pakistan ya taso tun daga Pakistan a cikin tawaga ta manya-manyan jirage ta na yaƙi, wato na yaƙin kota kwana, inda aka hango shi a cikin manya-manyan jirage na yaƙi, wato jan bamba F-35, wanda ƙirar wa da kuma ƙirar Iran da kuma ƙirar Pakistan ɗin da kuma ƙirar ƙasar Saudiya, wanda aka masa rakiya da jirage sama da kusan guda shida ko guda bakwai a lokacin da ya amsa ya zo wani taro ko kuma wani zama da za su yi da shi da shugaban ƙasar Saudiya. Akan me za a yi wannan zaman? An ɗauki wannan zaman ne, ko kuma ce an kulla wannan zaman ne, ko kuma ce tsohon zama ne wanda sama da shekara 30 ko 40 dama a kotu tsohuwar yarjejeniya da aka yi watsi da ita a lokacin da Saudiya ta yi watsi da wannan yarjejeniyar. To fa a yanzu dalilin kai wannan harin na ƙasar Qatar, to fa yanzu an dawo da wannan, an sabunta wannan sabuwar yarjejeniyar ne inda za a kare ƙasar Saudiya, a kare ta da barazanan duk wata ƙasa da za ta yaƙe ta, kuma a kare ta da barazanan ƙasashen yamma, a inda ƙasashen Larabawa suka fara gano cewa fa rishen da suka gama ba fa rishe ne wanda zai riƙe su ba, a rishe ne wanda idan ba su yi wasa ba bishiyar ma faɗuwa za ta yi. To a yanzu dai shugaban ƙasar Pakistan ya dira ƙasar Saudiya tun ma kafin ya dira, tun lokacin da ya shigo sararin samaniyar ƙasar Saudiya suke tattaunawa da shugaban ƙasar Saudiya a lokacin da yake masa sallama, shi ma yana amsa, har ya sauka kuma suka yi zama akan yadda za su kare ƙasar Saudiya a barazanar kai mata hari ko da kowace ƙasa ce. To a yanzu ƙasar Pakistan za ta yi. Kuma a jiya fa, in ba ku manta ba, a jiya a still shugaban ƙasar Iran shi ma ya zo ya sauka a ƙasar Saudiya, an zo an yi zama da wasu makarrabai na Jamhuriyar Musulunci, an yi zama nan ma. Zaman da aka yi fa duk dai wajen yadda za a yi a kare Saudiya ne.
A kare ta da manya-manyan hare-hare da ake kawo mata, wannan fasa da ake yunkurin kawo mata ko kuma suke sa ran za a kawo mata. Jama'a, idan ba ku manta ba, wa'annan ƙasashen guda biyu ba a shekarun baya wa'annan ƙasashen ba sa kallon su a ƙasashe wa'inda za su kawo musu kariya ko kuma za su taimaka musu. Sun fi kallon ƙasashen da suka maida suke ganin cewa su ne duniya ko kuma su ne duniya take hannunsu, su za su kare su. Amma daga wannan harin na Qatar ba, yanzu an jawo, an dawo ana ƙoƙarin a haɗa alaƙa da ƙasashen da da ba a ma ɗauke su komai ba ko kuma aka ɗauke su abokanan gaba. Ƙasashen ma da ake tunanin cewa da an dasa musu gaba tsakaninsu da ƙasar Saudiya, to muna tunanin dalilin shiga ƙasar Pakistan da kuma ƙasar Iran, to muna tunanin cewa dalilin shigar wannan ƙasashen ƙasar Saudiya, wannan dogon gaba da kuma dogon yaƙi da ake fafatawa tsakanin ƙasar Saudiya da ƙasar Yemen, muna tunanin cewa za a zo a haɗe nan gaba kaɗan domin a taru a gina yankin Gabas ta Tsakiya ko kuma a gina addinin Musulunci ko kuma a ceto addinin Musulunci daga hannun Yahudawa. Daman su suka raba tsakaninsu da Yemen da Saudiya, uwa ɗaya uba ɗaya ne, wato ɗan wa da ɗan ƙani ne, babu yadda za a yi a raba tsakanin wa da ƙani. To a yanzu dalilin yaƙin Qatar, dalilin faɗan Qatar ba, a yanzu gashi nan an jawo Iran, har ana ƙoƙarin tattaunawa da ita a ƙasar Saudiya da ita a ƙasar Saudiya domin ba da kariya da kuma ba da makaman yaƙi da kuma kare sararin samaniya daga barazanar ƙasar Yahudu. Kuma aka je aka kira Pakistan, wanda ita ma kun san ƙarfi ce a duniyar Musulunci, tana ɗaya daga cikin wa'inda ake ganin cewa za ta zo na biyu idan ka cire Turkiya a duniyar Musulunci a ƙarfi fa na baki, ba na baɗili ba. Idan na baɗili dama uwarsu ita ce Jamhuriyar Musulunci, amma idan na zahiri ne wanda ya sani, idan ka ce Turkiya, to ta biyun dole ka ce Pakistan. To a yanzu fa an kira Pakistan kuma an kira Iran. To a yanzu kuma nan gaba muna ganin cewa ƙasashen da ake ganin cewa abokanan gaba ne, wanda da tsakanin su yaƙi ne ko kuma har yanzu yaƙi ne, ita ce ƙasar Yemen. Muna tunanin cewa daga dalilin shigowar wannan sulhun, to fa za a zo a shirya ma. Muna ganin cewa in har muddin suka rabu da ƙasar America, saboda sun tabbatar da cewa America ba za ta iya kare su daga hare-haren da ƙasar mamaya ta yi ta take ta yi barazanar kawo musu ba, kuma ba za ta yi mata magana ba. Kuma sannan idan ta ce za ta yi din, za ta yi ne. To tun lokacin da Netanyahu ya fito ya ce ba zai yi, ko kuma ya fito ya ce zai yi, kuma ya ce zai ƙara yi a duk ƙasar da ya tabbatar da cewa akwai Falasɗinawa a ciki, zai kai wannan harin. Kuma kun san shi Netanyahu ba wai mutum ne munafiki ba, shi da ina da shi duk abin da ya faɗa fa sai ya aiwatar. Idan ya ce zai yi ɗin nan, sai ya yi ne, ba wanda ya sai hana shi. Kuma sun tabbatar da cewa zai yi ɗin. To tun daga wannan lokacin fa suka fara baya baya da ƙasar America da kuma baya baya da ƙasashen yamman da suke ganin cewa za su kare su, suka fara jawo manya-manyan ƙasashen musulmi. To a yanzu dai gashi nan sun jawo ƙasar Pakistan, sun jawo ƙasar Iran, kuma suna nan suna ta ƙoƙarin yadda za su yi su ƙara haɗa alaƙa da sauran ƙasashe na musulmai, yadda ko da tarin caɓe, to ko da baka zo dan Saudiya ba, za ka zo dan haramin Madina ko kuma haramin Makka. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Wannan addu'ar dai da kuka yi ta yi da muke sa ku kuke yi kuma kuke ta yi dare da rana, wallahi ga aikin ta nan ya fara yi. Da muna tunanin irin wannan haɗin kan ba zai zo ba, dole sai an zubar da jini, sai ɗan wa da ɗan ƙani an haɗa an zubar da jini an kashe juna. To fa muna ganin a yanzu a cikin maslaha da kwanciyar hankali abin za a zo a haɗe ta kuma a tunkari makiya. Dan Allah a ci gaba da wannan addu'a da muke cewa a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya nuna mana munafukan musulmai. Idan masu shiruwa ne, Allah shirye su. In ko ba masu shiruwa ba ne, Ubangiji Allah ya sa a haɗa har da su. Har yanzu dai mun ga Qatar, mun ga Saudiya, amma kuma ba ga Dubai ba. Isra'ila ƙasashen Larabawa kenan. Idan kana neman Isra'ila ƙasashen Larabawa a duk duniya, to ita ce Dubai. To har yanzu dai ba mu ga ita ta motsa ba. Kun san ita ta jikin su ce. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara.
Al'umma, wannan bidiyon ina so kuma sharing ɗinsa ya je har inda bani da ikon zuwa. A cikin wannan bidiyon na zo yin maular abin hawa ne. A cikin wannan bidiyon na zo yin maular abin hawa. Ku ji maka ku ji comment section ku rubuta mun maula ce. Gaskiya a yau ɗin abin da ya faru da ni a cikin garin jihar Kano wajen zuwa in hau adaidaita sahu, wani mai adaidaita sahu da ya ci mutunci na, jizga ni a cikin al'umma, ya sauke ni daga adaidaita sahunsa, ban ji daɗi ba matuƙa. Hakan yasa nace bari in fito in yi maular abin hawa a gurin wasu mutane da muke tare da su. Dan Allah ku yi sharing. Za ku saurari wa da wa zan sako. Dan Allah dan Annabi ku yi sharing. Al'umma, mutum na farko da nake so tura mu wannan bidiyon zuwa gurinsa shine Dauda Kahutu Rarara, da shi da Alhikima da matarsa Aisha Humaira. Ina neman abin hawa dan Allah dan Annabi. Sannan a tura mu wannan sako gurin Nasiru Ja'oji. Takwarana, ban da abin hawa a cikin garin jihar Kano a yau ɗin nan.
Wato jama'a, ba zan ja ku da nisa ba, kun dai ji abin da wannan yaron ya faɗa. Idan ba ku manta ba, wannan shine CP ake ce mai kowa on top, iyayen surutu kenan. Eh, surutu a baki amma ba a zuciya ba. Watan yan gwagwarmaya a baki amma ba yan gwagwarmaya a zuciya ba. Wallahi kun ba mu kunya. To wallahi yanda kuka ga yaron nan ya fito yana maula, to haka duk wasu mujauratin yan gwagwarmaya na arewa, wallahi duk yan maula ne dukkansu. Ba zan ce duka ba, ɗaya a cikin 10 guda ɗaya za a cire.
Guda ɗaya ne za a cire wanda za a ce mai ga tayin wasu kuɗaɗe ko kuma wasu abu, ya ja baki ya yi shiru dan talaka, ya ja baki ya yi shiru ya ce ba zai yi ba saboda talaka. Wallahi babu shi. Duk wanda za ku gani yanzu fa, abin da yaron nan ya zo yana faɗa fa, ba a san iyakar mutanen da ya dinga bi su taimaka mai manya ba suka yi banza da shi, shine har ya fito midiya. Kai yanzu kai zaka sa rigar gwagwarmaya kuma ka zo kana roƙo? Zaka sa rigar gwagwarmaya ka zo kana maula? Ka zo kana maula? Ashe ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ina ganin cewa su Aminu J Town, su Dan Bello da suwaye da suwaye, ina musu kallon cewa kamar su ne ba yan gwagwarmaya ba, wasu yara ƙanana wanda muke tunanin cewa za su taso su biye mana su ɗauki sahun gwagwarmayar. Sai na ga yaran ma gabaki ɗaya da su da su Aminu J Town ɗin duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, dukkan su yan maula ne, dukkan su yan maula ne. Arewa, arewa wallahi ba mu da yan maula, ba mu da yan gwagwarmaya. Duka duk wanda ka je ka duba tsarin sa yana yi saboda interest ɗinsa ne. Babu wanda za a zo a ce mai ga miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5 saboda talaka. Wallahi ba a rinjaye shi ba. Yanzu yaron nan ya fito yana kira, yana kira fa garara, yana kira da ciyamomi, yana kira ga wayanda kullum bai da abun zagi a kansu, in ba bai da abun faɗa in ba zagin su ba. Azzalumai, kun kashe kuɗin talakawa, kun yi kaza, kun yi kaza. Yau kuma ya zo yana cewa ku taimaka ku siya mun mashin. Allah sarki, wa iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba mu da yan gwagwarmaya, daga manyan har yara, da ga waɗanda za su zo su haɗa jam'iyya, idan jam'iyya ta yi ƙarfi su siyar da ita a ba su kuɗaɗe, daman ba dan talaka aka zo ba. Da wanda zai zo ya dinga maganar a taimaka mai, a ka taimako sai an haɗa kuɗi ya zame, ko kuma ya dinga bin a ofis ofis ɗin kaza kaza dai, duk dai gashi nan kun gane duka. Daga waɗanda ba mu da su a arewa gabaki ɗaya, shi yasa gabaki ɗaya muka zama ƴan maula, ba za mu taɓa fita cikin masifa ba. Daga ka zo ka ce far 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 far, an yi far an baka shikenan, ko kuma an tsoratar da kai shikenan. Abin hawa ya rasa fa, abin hawa ya rasa saboda an wulakantar da shi kawai ya fito yana cewa a taimaka masa. Na rantse muku da girman Allah, na yi lokacin da mahaifiyata ba ta da lafiya, tana asibiti, tana asibiti a kwance, tana fama da ciwon kansa a kafarta, tana asibitin Kwastin. Wallahi ta share sama da wajen wata 6, wata 7. Duk wani abin da na mallaka sai da ya ƙare. Duk wani abin da na mallaka a jikin mahaifiyata sai da ya ƙare, kuma ina ƙasashe, kuma a haka ne ma nake ina tura mata. Duk wanda yake da jinya, ya san ciwon kansa, ya san yadda magani kansa yake da tsada, yake da tsada. Na rantse da Allah, na yi lokacin da sai na kafa kemara zan ce jama'a ku taimaka min, ga halin da nake ciki, ga halin da mahaifiyata take ciki, ana neman magani kaza. Wallahi sai na kafa kemara kawai in fashe da kuka. Ba zan iya ba, ba zan iya ba ne saboda ban saba ba, ban saba ba. Duk wani abu na sai da ya kare, fiye da ta kai ta kawo abin da komai a jihuna babu komai, amma in ce a taimaka min babu shi. Muna da group Nurul Haq, muna da group wanda in na fito ya ce a taimaka min a wannan group din, in na san zan samu kuɗi sama da miliyan 2 ko miliyan 3 a wannan group din, amma wallahi ban fito na ce a taimaka min ba. Asali ma mutum ɗaya ne wa shawara, mutum ɗaya ne wa shawara, shine son Annabi, ya ce min Ali kar ka yi, ka je ka nemo wata, ka je ka nemo mafita. Banda komai sai wani gidan da na siya wa ma'aifiyata, ita ma ko wata ba ta yi a cikinsa ba, ko wata ba ta yi ba wannan ciwon ya kama ta. Haka nake ƙoƙarin in jinginar da wannan gidan, ban samu mai jingina ba. Na ce a siyar da shi in yi maganin, saboda a kullun za a duk sati za a tura, za a rubuta mana magani na 300,000, 250, 250, 170 kullum. Magani ɗaya ma za a ce ma 70,000. A kama wani a ce ma 60,000. A kai magani uku huɗu haka za a rubuta magani a sati, sai ka sai magani 200,000, 300,000, haka duk sati sama da wata 5. Amma wallahi ban iya in kafa kemara in ce a taimaka min ba, sai na kafa sai in fashe da kuka. Sai na kafa zan ce jama'a ku taimaka min, ga halin da nake ciki. Haka har ta yi ta gama rashin lafiyarta. Na ƙoƙarin sa gidan ma a kasuwa in siyar, kuɗin ya narke a ita ɗin, na yadda Allah zai bani. Allah ya ɗauki rayuwanta, Allah ya sa ba sai da gidan ba, kuma gidan ita na siya ko wata bata yi ba. Amma komai na babu, komai na babu, aikin da nake ma babu, an kore ni a wannan lokacin banda aiki. Da wata jarabta ta zo min, amma wallahi ban iya in kalli kemara in ce jama'a ku taimaka min ba. Saboda mi? Saboda gani nake ina in na yi haka ɗin kaman za na san da za a yi mu ɗin, za a yi mu, amma ina tunanin cewa makiya za su shigo su taimaka min, idan kuma suka taimaka min ba zan iya faɗan gaskiya a kansu ba, ba zan iya ba. Amma tunda ina da hanya bari in yi haka, da komai na ya ƙare, ina ƙasa ina neman kuɗi, amma ita kai ta kawo ban da komai a jikina, ban da kusule. Saboda me? Za a mun waya, ala ana san kaza, ana san kaza, ko ban da sai na nemo, ban da bashin da ake bi na, ban da bashin da ake bi na. Wannan fa ma'aifiya ce fa, ba fa abin hawa ne ba fa, ma'aifiya ce fa wanda tana cikin gaba ta neman taimako, tana kwance sai an kwantar da ita, sai an juya ta fa. Amma ban iya in kalli kemara in ce a taimaka min ba, amma shi saboda mashin, saboda mashin, wai kuma dan gwagwarmaya, waɗanda za su ce za su fito su jajirce akan a kafa adalci, akan a yaƙi mayaƙa, A yaƙi makiya, a kwato arewa, wai su ne wai suke cewa a taimaka musu da mashin. To duk haka suke, duk 'yan arewa, duk ɗan gwagwarmaya ɗan arewa, ban ware kowa ba, wallahi haka yake. Yadda kuka zuciyar yaran nan haka yake. In ma ka zo da farfar ɗinka, daga an zo an ce maka gashi, shikenan kawai zaka ja baki kai shiru, sai dai akan kana canza shadda, kana hawa mota, ka ce wane ya baka kyautar mota. Duk haka suke, karnuka da 'ya'yan iska ne, tsinannu ne ga baki ɗayan ku. Shegu kawai, kun fito da rigar gwagwarmaya kuna tozartar da mu, kuna tozartar da gwagwarmaya. Azzalumai kawai. Me amfanin ku? A haka kuke tunanin za ku ceto arewa? A haka yanzu idan Tinubu ya baka, nan gaba za ka iya kafa kyamara ka zage shi? Idan Bello na Mani ya baka, za ka iya kafa kyamara ka zage shi? Eh, idan Rarara ya baka, za ka iya kafa kyamara ka zage shi? Wawaye kawai, ana amfani da tunanin ku, ba ku san me gwagwarmaya ba. Ai dan gwagwarmaya cikakke shi aka san shi a cikin talauci, shi a cikin talauci yake, a cikin kuma nema yake, a cikin kuma biyan buƙata yake. Allah ya fi jarabtar kama kai dan gwagwarmaya dan ya gani zaka kauce hanya ne. Amma idan ka dake kuma, sai Allah ya fitar maka mafita. Kana kauce hanyar nan, shikenan ya rabu da kai, sai kuma Allah ya daga wani. Amma duk dan gwagwarmaya da ka sani, wallahi ba san shi a cikin rufin asiri da wadata ba. In dai dan gwagwarmaya mai kishin talakan ne, wallahi a cikin jarabta ta talauci yake, ba dan komai ba, saboda Allah yana amfani da shi. Kuma akwai masu taimaka mai din, amma ni idan su kansu ba su so su zo gurin su su ce kai mana ba, ba zai yi ba. Wallahi na fi yadda in je in yi gumi na, in sha wahala, in samu kuɗi na, in biya wa kaina buƙata, ba tare da kowa ya sani ba. Na yadda da wannan, na yadda da wannan, in sha wahala, in ma aiki ne mara daɗi, in yi gumin, ka gani ina wahala a ranar, ina zufa, in na wuce ka ce wai wannan ba shi ne Ali Suwaga ba? Eh, a ce shi ne. To me yasa ke irin wannan? A neman halak ina nake, ban zo na ce ka bani ba. A haka nake dan gwagwarmaya, kuma shi yasa nake fitowa a cikin ƙarfi na da ƙwazo na da zuciyata in faɗin gaskiyar da nake so, kuma in kwanta lafiya, in sha lafiya, saboda ba mai ce min Ali ungo in karɓa, babu shi. Amma da yake ku ƴaƴan tsinannu ne, wulaƙantattu ne, ƴaƴan iska ne, kun zo wai saboda abin hawa kuna cewa wani ya taimaka muku, wai kuma gobe ku zo ku dinga cewa Allah tsine wa APC, Allah tsine wa shugabannin Najeriya, Allah tsine ka. Wa zai kalle ku? Daƙiƙai jahilai wawaye kawai, kun zo kun saka rigar gwagwarmaya, kun zo kun zama mayaudara. Wa'annan za a dinga kallo ana cewa za a yi koyi da su. Yanzu kai za ka ja gaba, za ka ja gaba da zanga-zanga, kuma ka fito ka zuga mutane a su fito su nemi yancin su, kai ka isa? A yau yanzu in aka zo aka ja ka, ba shikenan an saye ka ba? Kai, wani abun kana kallo a arewa ma sai ka rasa ma. Kai, inna lillahi. Allah mun gode maka da ka halicce ma. Wato jama'a, wannan shine hazikin matasan da ya farkar da matasan ƙasar Nafal suka kwaci 'yancinsu a cikin izza da ƙarfi. A cikin izza, ba tare da sun ɗauki makami ko kuma sun yi amfani da ƙarfin bindiga ko kuma ƙarfin tawaye ba, a ƙarfin yawa da ƙarfin izza kuma da ƙarfin zuciya suka shiga sau kwato ƙasar Nafal. Shi shi kaɗai. Wanda dududu idan kun duba shekaransa, wannan matashin bai wuce shekara 20 da ba, ya yi nisa zai da ɗaya ko da biyu. Duk da dai fararen nan idan ka kalle su za ka samu ɗan shekara 17, 18 ma ka yi masa kallon ɗan shekara 30. To wannan matasin a yayi nisan duniya zai shekara 20. A dai yadda muka yi da muke rayuwa a cikin fararen nan, muka san yanayin shekarar su ko, to da kirma in ya shekara 20 ɗin. Amma ni cikin ikon Allah da yake ɗan gwagwarmaya ne, ya tsaya wa 'yan ƙasar kuma ya ba su shawarwari ta hanyar kafafen midiya, ya zaburar da su daidai lokacin da suka fito zanga-zangar lumana, daidai lokacin da aka yi ƙoƙarin hana su, daidai lokacin da aka yanke musu Facebook, WhatsApp, Twitter, TikTok, aka yanke musu duk wata alaƙa ta sadarwa domin gudanar da wannan zanga-zanga da suka ce za su aiwatar. Lokacin da suka tabbatar da cewa an yankar ɗin, daga lokacin da zai fito yana magana, daga wannan lokacin ya shaida wa matasan cewa to daga yanzu fa mu sai da rayuwarmu saboda da ƙasar mu, mu kashe kanmu saboda da ƙasar mu, mu ceto al'ummar dubun dubatan da za su zo nan shekara da shekaru da masu zuwa nan gaba. Mu ne ya kamata mu sai da ranmu saboda ƙasar mu, mu ne ya kamata mu ceto waɗanda za a haifa nan gaba su yi rayuwa a cikin daɗi, ko da ko za mu rasa rayuwarmu. A lokacin da ya faɗi wannan maganganun, daidai lokacin da ya zaburar da su, don girman Allah jama'a ku dube shi, wallahi bai wuce shekara 10 ba, amma daga mambarin nan da ya fito yi wannan maganar, wallahi babu wanda ya koma gida daga cikinsu, babu wani ɗan adam da ya koma gida daga cikinsu. Ma'ana komawa gida, babu wanda ya juya ya koma ya ce daga zanga ba zai yi wannan zanga-zangar ba. Daga wannan taron da aka yi, daga wannan gurin, yadda ka san an hura ƙaho kawai aka baza titina. Daga cikin babban birnin aka fara, aka baza titina, aka dinga bin gurare da kuka tabbatar da cewa Wajajen 'yan majalisu, inda gwamnoni suke, inda ake taro da inda shugaban ƙasa yake, aka dinga farmakan manyan gurare, ana rusawa, ana bin su, ana kashe na kashewa, ana sumar da na sumarwa. Jama'a, kar ku yi tunanin cewa ba a kashe matasa ba. Har yanzu ba a fito an faɗi iya adadin yawan matasan da aka kashe a wannan ƙasar ba. Har yanzu ba su fito sun faɗi iya adadin dubunnan matasan da aka kashe ba, kuma wallahi an kashe. Tunda dalilin zanga-zangan nan an ba sojojin ƙasan umarnin harbi, kuma sun yi harbin. An ba 'yan sanda umarnin harbin, kuma sun yi harbin. An ba duk wani matakin tsaro, duk wani mataki, duk wani wanda yake sanye da uniform wanda an ba shi bindiga, babu wanda ba a ba shi odar ya kashe. Saboda me? Saboda dai su manyan nan su tsira da rayuwarsu. Babu wanda ba a ba shi odar nan ba, amma wallahi ana kashewa suna ɗauka kuma suna wucewa, ana kashewa suna takewa suna wucewa, ba su yadda su koma ba tare da 'yancinsu ba. Amma da yake abin a zuciyarsu suka yi, kuma wannan matashin ba a siye shi ba, ba a ce mai ga kuɗi ba, ba a rinjaye shi ba, wataƙila an rinjaye shi ɗin, amma ya kafe, ya take, ya tsaya a yanda yake har suka kai gaci. Har yanzu ba a maganar waɗanda aka kashe, sai dai a yi maganar an kashe gwamnoni, an kori shugaban ƙasa, an kashe ciyamomi, an kashe duk wanda aka tabbatar da cewa ya riƙe wani matakin tsaro, matakin siyasa, ya riƙe wani matakin tsaro ta ɓangaren siyasa. An kashe na kashewa, an kama na kamawa, an sumar da sumarwa, an ƙona dukiyoyi, an ƙona gidaje. Amma ni wa'yanda aka kashe ɗin nan, wallahi ba mutuwar banza suka yi ba, shahada suka yi, tunda musulmai ne, ko banza sun ceto rayuwar 'ya'yansu da ƙannansu. Jama'a, har yanzu muna ƙara gaya muku, wa'annan Nafal ɗin ba har yanzu ba su da kidnapping, ba su da Boko Haram. Ba a fa kashe su kamar yadda ake kashe mu ba. Ba a zuwa a sace mu kamar yadda ake sace su, kamar yadda ba a sace su kamar yadda ake sace mu ba. Ba a bin hanya da tsoro ba kamar yadda muke bin hanya da tsoro. Abinda suka nema suka rasa shine kawai cin hanci da rashawa da kuma da kuma cin hanci da rashawa da kuma 'yan ƙasar da suke tunkusar da ƙasar, duk da ƙasar tana da arziki. Duk wanda ya ce muku Nepal ba ta da arziki, wallahi ƙarya yake. Suna da arzikin ma'adanan mai, ma'adanan ƙasa irin su gold da su lu'ulu'u da duk wani abin da kuka san ma'adanin ƙasa ne, suna da shi. Kuma ga su suna da ɓangaren noma, suna noma yadda kuka ga India, yadda kuka ga Pakistan, yadda kuka ga Thailand, yadda kuka ga sauran ƙasashe da suka fi kowace China, su ma haka suke da guraren noma. Ko kaga ai suna da arziki, amma duk da haka ba su yadda sun koma ba. Kuma daga babban birnin aka fara, sannan ko ina aka harba. To yau wannan matashin da bai jajirce ba, ɗan shekara 10, ɗan shekara 20 da bai jajirce ba, da har yanzu ƙasar tana nan, in banda mulkin mallaka kamar yadda ake yi mana, kamar yadda ake yi mana, a yi mana mulkin mallakan, a satan, a sati man ɗin, kuma a zo a karɓa da gurmu ɗin, kuma a zo a kashe mu, duka muna da. Amma su abu ɗaya kawai suke da, sai da suka yi juyin mulki, amma kullum mu muna nan, an mana kaza, an mana kaza, ina su wane ƴan gwagwarmaya ne, ina wane, a fito ai kaza, a fito ai kaza. Daga an ma barazana an zo an kama ka, an je an rufe ka, shikenan an yi shiru. Su ɗin ana kama sun, amma kuma suna yi, ana kashe sun kuma suna ƙara yi. Wannan shine gwagwarmaya. Idan ba mu ɗauki wannan matakin kuma mun ɗauki wannan niyyar ba, wallahi ba za mu taɓa fita wannan masifar ba. To Ubangiji Allah ka mana canji. Yasa kullum da muna gaya muku cewa Najeriya ita ce Isra'ila da Afirka, to kar ku mana musu. Yau dai ta wayi gari, hukumar leƙen asirin ƙasar Isra'ila, wato Mossad, ta fito a gidan jaridarta, munafukan jarida, wanda duk duniya duk wani munafurci da wani mugunta a wannan gidan jarida ake kitsa shi, wanda ni abin haushi na ma ba wasu jaridu ne na Najeriya suka bugo ba. Da wasu jaridu ne na Najeriya ma suka bugo da sauƙi, a jaridar ƙasar Yahudu ita da kanta ta bugo take faɗan cewa ita da Najeriya yanzu sun riga sun zama ɗaya. A lokacin da a cikin kaso 190, a cikin kaso 100 na mutanen duniya, kaso 99 ga baki ɗaya kowanne yana ƙin wannan ƙasar kuma yana ƙoƙarin raba alaƙa da shi, walau musulmi, walau arne, walau kiristan ɗin. A cikin ƙasashe da muke da su, ƙasashe kusan 100 da wani abu, duka a ciki bai wuce ka ware ƙasashe ba su wuce ƙwaya 20 da something ba wanda suke goyon bayan wannan ƙasar. Ƙasashe sama da 100 kullum a cikin ƙyamar wannan ƙasar take suke yi. A daidai lokacin da ake rububin yadda za a yi a yaƙi ƙasar nan, yadda ake nuna zaluncinta a duniya, ba a musulman ba, ba a kiristan ɗin ba, wasu ma ƙasashen suna yanke alaƙa da ƙasar, wasu ƙasashen ma suna fitowa suna tsine musu nan take da su da shugabannin ƙasarsu. A daidai wannan lokacin fa ƙasar Najeriya ita take shirya musu taro na ƙoƙarin haɗin kai da ko kuma ƙoƙarin ba su kariya da kuma ƙoƙarin yaba musu akan abin da suke yi. Najeriya fa jama'a.
Wanda a cikin mutanen ta kaso uku, kaso biyu duk musulmi ne. Kaso biyu duk musulmi ne. Kuma wai taron a rasa inda za a yi shi sai a fila gidan shugaban ƙasa. A filin ma gidan shugaban ƙasa, bayan ma taron da aka yi da buɗe taron da ƙarata da ƙarshen taron ga baki ɗaya, an buga national anthem, ba fa na Najeriya ba. Baranta ka ce a ƙasar ka an girmama ƙasar. National anthem ɗin ma na ƙasar Yahudun aka buga, kuma ana rerawa, kuma 'yan Najeriya ne 'yan uwanmu. Kuma a hakan wai ƙasar Yahudun suka fito suka tabbatar da cewa suna tare da Najeriya 100%, kuma a dukkan abin da suke nema, kuma a shirye suke su ba su gudunmawa wajen yaƙar 'yan Boko Haram, wanda da su da dakarun Hamas a gunsu su 'yan Isra'ilan da suka ce da su da dakarun Hamas duk ɗaya ne, kuma za su ba su kariya, za su taimaka musu akan su yaƙi bandit kuma su yaƙi 'yan Boko Haram, wanda suka fito suka danganta su da dakarun Hamas. A'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. Wallahi ƙarya kuke, wallahi ƙarya kuke. Za dai ku zo ku yaƙi waɗanda ba sa goyon bayan ku, amma ba dai 'yan Boko Haram ba. 'Yan Boko Haram ku da su duk ɗaya ne. Idan ba ku manta ba, sai ka ce ɗan Najeriya ya manta. Duk wani makami da 'yan Boko Haram suke amfani da shi ko na ƙasar Yahudu ne. Jirgi mara matuƙa, ita gwamnatin Najeriya da kanta, da kanta, ba wani ya masu bakinta ba, ta fito ta ce jirgi mara matuki da 'yan Boko Haram suke amfani da shi wajen yaƙar sojojin Najeriya, suna kashe sojojin Najeriya, suna shiga barakin sojojin Najeriya fa jirgin ƙasar Yahudu ne da jirgin ƙasar Ukraine. Wannan gwamnatin Najeriya ce ta faɗa fa da kanta, ta ce ƙasar Yahudu ce jiragen suke amfani da su. Suka fito suka ce bindigun da 'yan Boko Haram suke amfani da shi ma bindigu ne ƙirar ƙasar Yahudu da kuma ni ƙirar ƙasar Ukraine. Wannan fa ba wani ba ne, ba wani malami ba ne ko kuma wani babba ɗan arewa ko wani sarki ɗan arewa, barantana a ce yana ɗaurewa ƙarya gindi. Ya su gwamnatin Najeriya ne suka tabbatar. A daidai wannan lokacin kuma aka ga an kira su a cikin fila ana shirya musu taro na ƙoƙarin haɗin kai tsakanin ƙasar Yahudu da ƙasar Amerika. A'udhu billahi minash shaitanir, wallahi kun cuce mu. Wallahi jama'a, dole sai mun tashi ba. Dole yanda yan nafar suka yi ɗin nan fa, dole sai mun yi fa. Kun ga irin wannan abubuwan da irin wannan kashe-kashen da irin wannan zalunce-zaluncen da ake mana, wallahi idan ba farka muka yi ba ko, wallahi haka za mu yi ta tafiya. Wa'annan azzaliman a shirye suke su ba da jininmu, su ba da rayuwarmu, su ba da 'ya'yanmu, su ba da gobenmu, su ba da jibinmu, a ci gaba da kisa ba tare da gaggautawa ba. Me muke jira ne wai? Ran nan fa guda ɗaya ne. Ba mu da komai in ban da ƙasar nan tamu. Ya kamata mu gina ƙasar nan, mu ƙwato ta a hannunsu. Yau gashi nan sun zo suna kiran cewa za su haɗa kai domin su shiga arewa. Maimakon ma su ce Najeriya a je a yaƙi 'yan kuɗin, dama mun san majoritin su 'yan kudu duk 'yan goyon bayan su ne, a duka burinsu da tunaninsu duka a arewa yake. Kuma a arewan ba don komai ba, saboda yanzu duk inda suke tunanin cewa suna satan ana ƙoƙarin tarewa. Su kansu ƙasashen Larabawan sun fara gane su, sun fara maida su baya. A Ukraine ɗin da ina ɗin da suke sata babu wannan. A inda suke so suke satan su yi satan, inda suke so su maido hankalinsu gurin da ba a tona ba ma a ƙara tona a ci gaba da kashe mutane shine Najeriya. In ma ta kasance gaba ta tsakiya an kore su, to a area su Najeriya za su je su nemi guri su zauna, saboda nan ne arziki yake. To yanzu ne kuma za a sake sabon ta'addanci. Kai, yanzu duk wani eja ko kuma wata maha'inciya da ta ha'inci wani, ko kuma wani eja da ya ha'inci wata ko ya ha'inci wani akan maganar zuwan Saudiya, shekara shekara ɗaya, shekara biyu hana sa kuɗinsa, kuma babu laifin tsaye babu na zaune, ya bi shi da Allah, ya bi shi ga Annabi, ya ki basa. Wallahi mana magana. Tunda mun fahimci ba kwa tsoron Allah, kun fi tsoron duniya, to za mu nasara duniya, uban kowa ya ganku har sau tuyoyin. Kawai dai mutum abin da muke so ya kawo mana kwakwarar shaida shine kawai. Wato jama'a, kuma abokina da ake zuwa comment ɗin shi ake ce masa ya ba da wani abu, ya an ji labarin an ba sa kuɗin sa, wato Ibrahim mai makayi na garin Riyadh. To yau fa ya fito ya maganta, ya ce dan Allah masu comment su daina fitowa akan cewa ya yaga musu rabon su fa. Wannan kuɗin fa har yanzu ba a fito ba, ba bashi ba, amma ya alƙawarin duk sanda aka bashi wannan kuɗin zai yaga yan comment. Kawai shi abin da yake so, idan wancan yayi bidiyo, wato wancan mazambacin wanda aka yarda da shi ya inci ya tashi da wajen miliyan 1, to ya ce duk sanda ya bidiyo a je kasan kamil a ce masa ya biya bashi. Duk lokacin da aka biya bashi kuma ya alƙawarin zai yaga yan comment. Saboda haka da Allah daina takura mai, ya ce dai zai ci gaba da kashi kuma yana nan yanzu ya fara. Saboda haka ku saurare shi.
Ina yi kowa fatan alheri. An biya kuɗi, an biya kuɗi, ya biya kuɗi, kuɗi ya zo, ka zo ka ba mu namu. Da ku nake. Masu cewa an biya kuɗi, ka zo ka ba mu namu a je a yi fati. Wa ya kawo kuɗin? Cinye du? Ta kan sheki. Labari ya iske ni mai kyau. Wallahi ta kan sheki. Ya can Iya fama da rayuwa kaɗan ya gani, kuma yanzu aka fara. Na rantsi da girman Allah, tun da ya taɓa bawan Allah ko wallahi ya ciwo kansa tsiya, ya ciwo kansa tsiya, ya ciwo kansa bala'i da masifa. Wannan kuɗin wallahi tallahi in ba zuwa ya kawo su ko to fa kwanciyar hankali babu. Masu cewa na yi shiru kwana 2, wallahi ba shiru ne ba. Na ɗan ɗaga kafa ne in ga yaya da wani fuska zai kalla abin, wani mataki zai ɗauka, kuɗi na zai kawo man da saƙon ba da haƙuri ko komi, to babu ɗaya a ciki. Don haka na rantsi da Allah ba zan yi shiru ba, kuma shiru ne ba. Kwana 2 da aka ji, yanzu za a fara ji, yanzu za a fara ji. Baki na gashi, wallahi ba zai shiru ba, wallahi baki na ba zai shiru ba. Mutum baka kawo kuɗin nan ba, wallahi baki na ba zai shiru ba. Yawwa, da Allah da Annabi, masu cewa an biya kuɗi, an biya kuɗi, an ba da kuɗi, ba wanda ya ba da kuɗi. Fata na dai duk wanda ya ga bidiyo ya je ciyo Chinedu.
Wato a rayuwa kun aka ce an riga an sha gaban ka, an riga an sha gaban ka kenan, ba abin da za ka yi sai addu'a. Duk irin mitin ɗin da ƙoƙarin da haɗa kan duk irin.